New Africa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauran mu a duk inda kuke, barkan mu da wannan lokaci, sanin mu da sake saduwa a cikin shirin namu na Zauren Fiƙi, wanda yake zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin namu na New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula, sai babban malamin mu da muke shirin da shi, Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. To kamar Allah sai kai masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku iyaye da kannai a cikin wannan gida mai albarka na New Africa Hausa TV da ke na Khartoum. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk kowa da kowa yana lafiya, kuma mu da kenan Allah ya sa mu faɗi abin da zai daidai da fasara magabata, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan.
Amin.
Masha Allah.
So aka ɗauka yau shirin namu yana so ya ɗan karkata, ko in ce ba karkata zai ba, haka a idan shirin take. Muna so za mu ji ko in ce akan falalar san Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam halitta ne daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, sai mun imani da wannan. Mu yadda cewa Annabi makhluki ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko makhluki ne, mu yadda cewa shi ba aljani ba ne, shi ba mala'ika ba ne, mu yadda cewa shi ba wai sa ba ne ko wani abu. Annabi mutum ne da Allah ya ɗaukaka darajar shi saboda ɗaukaka darajar ɗan adam. Kuma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine fiyayyen halitta baki ɗaya. Halittar mala'ika ne ko menene, duk wani makhluki in dai makhluki ne ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To akan wannan nukuda kawai, ina aka ce ko kasuwa ne ka shiga, misali yanzu ga kanan saye da suit ko necktie, idan ka je aka ce ga wanda ya fi, don Allah za ka ji son shi ya shiga ga zuciya ko ba za ka ji ba?
Dole ne aka
To bale halittu gaba ɗaya na Allah subhanahu wata'ala. Allah fa aka ce ya yi halittu gaba ɗaya, ya fifita wani jinsi cikin halittun, ya ɗauki wasu daga ciki ya ba su wani babban matsayi. Su kansu waɗanda aka ba babban matsayin, aka ce gaba ɗayansu ga wanda yake kakkabdu ya fi su. Wajibi ne a so shi ko ba dole a so shi ba? Balle kuma an ce kai ɗin nan kai kana cikin mabiya wannan annabin. Balle kuma an ce in ka bi shi kuma Allah subhanahu wata'ala zai baka aljanna. Balle Allah subhanahu wata'ala ya gwama gaskiyar tabbatar magana shi da aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kiran farko da Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani kira ne akan tauhidinsa. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Ubangiji ta'ala ce ya ku mutane gaba ɗaya, ya kira mutane gaba ɗaya, da namiji da mace, da na Kano da na ina, da na Najeriya da na Sudan da na America da na Makka da na ina.
Inda musulmi ne.
Ubudu rabbakum, ku kadaita ubangijinku da bauta, bit tauhid, wato da tauhidi, wa ghairihi, da waninsa. Alladhi khalaqakum, wanda shi ya halice ku. Ashe kenan mu mutane makhlukai ne. Kada wanda ya sha iska ya ce ai ba a ce ma annabi mutum, in ka ce annabi mutum ne to baka kyauta ba, kaza kaza, to ai ka nakasa mana annabi mu.
Kwarai da gaske.
Alladhi khalaqakum shine wanda ya halice ku, shi Allah subhanahu wata'ala. Ashe tun da shi ya halice mu, hadda annabin makhluki ne.
Kwarai.
Walladhina min qablikum, kuma shi ya halice waɗanda suka zo kafin ku. La'allakum, lalle lalle in kun bauta ma Allah shi kadai, kun so annabin ta hanyar biya annabin akan abin da ya zo muku da shi na sako daga gurin Allah, tattaquna, za ku kare kanku daga azabar wuta. La'allakum tattaqun.
Tattaqun.
La'alla fi al-asli littaraji, gidan malaman nahu suna sake ta cewa taraji take basuwa. Wa fi kalamihi ta'ala littahqiq.
Kwarai da gaske.
Da dama malamai suna faɗin haka, kuma ba mu jingina musu laifi kai tsaye, sai dai abin da ya fi la'alla fi kalamihi ta'ala akwai wadda take Ba tana zuwa don tahqiqi ba ne, kamar da wasu ayoyi na Alkur'ani suka tabbatar da haka. Shi yasa wajen li'irabi muna iya li'irabi, zaka ji ana da i'rabi la'alla a ce harfu nasbin wa tarajjin wa tawaqqu'in wa ishfaqin wa ta'lilin wa tamannin fi ba'd al-ahayin wa tahqiqin fi ghalib ma ja'a fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala nasikhun mushabbahun bil fi'l mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati ala akhirih la mahalla lahu min al-i'rab yansibu al-isma wa yarfa'u al-khabar. Wannan shine la'allakum, lallai lallai ku idan kun bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuka so abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Menene shi? Addinin Musulunci, annabin Allah, ibada. Tattaquna anfusakum min kulli shay'in, za ku kare kanku daga kowane irin abu na azaba. Don da aka ce la'allakum tattaqun, balaga ta Alqur'ani ta bawwalan sake, ba a ce za ku kare kanku daga wuta ko siradi ko jahannama ko menene ko azaba kabari, sai aka bahilin sake, ba a shigo da maf'ul ba, balle ka ce ai in kayi kaza tauhidi in a wuta kullum za a kare. A la'allakum tattaqun.
Ko tona ɓarai.
Komai za ku kare kanku da izinin Allah, Allah zai kare ku. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, Ubangiji ta'ala da ake son ku kadaita shi kadai da bauta, kuma mun yi kaɗan mu kaɗai ta Allah da bauta sai in mun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai mun so shi. Shi yasa son Annabi dole ne, sai wanda bai gane ba. Dole ne mutum ya nuna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin zuciya. Ya ɗauki in an ce ga irin zikirin da manzon Allah ke yi cikin ruku'u, in dai su Annabi kake yi na gaskiya, kada ka anshi na malamin ka, anshi na Annabi. Idan an ce ga wani salati da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in dai har san Annabin ya shige ka, ɗauki na Annabi wanda ya yi, kada ka ɗauko na wani. Kana magana ne akan son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaskiya. U'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-arda. Ubangiji ta'ala shine wanda ya halitta maku ƙasa ta kasance firashin shimfiɗaɗɗiya, la ghayatan fi salaba aw al-liyuna fala yumkinu al-istiqraru alaiha, kamar da malami ambata. Na ce malam Malam Abubakar Gumi, Allah ya sauka, ya yi haƙuri, sunan na faɗin cikin tafsirin shi aw liyuna fala yumkinu al-istiqraru alaiha. Da Ubangiji ya halitta mana ƙasa gaba ɗaya ta zamfalalan duwatsu, da mu 'yan ƙauye ina za mu je mu ɗebi laka mu gina gidaje, mu yi rehewa, wanda suna cewa herewa ko rehewa, duk dai Larabci ne. Da Hausa sai a ce rumbu, ko mu yi rumbu, mu yi ɗakunan akurkin kaji, furn, wannan furn da kasan furn tun da Sudan kake, haka ne ko ba haka ba? Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa, ya sanya muku, ya halitta muku sama ta kasance bina'an, ai ginanniya, ka bina'in fi ihkamihi, wajen kyautata ginin. Ba ka taba ganin ginin an ce za a zo a yi filista ko a yi kaza kaza kaza, a ce za a gyara wani wuri ba. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi, sai ya fitar kuma shi Ubangiji da ya saukar da ruwa ya fitar da wani abu min anwa'i thamarat, na nau'o'in ƴaƴayen itace da za a ci. Ta'kuluna, ku ɗin nan za ku ci, wa ta'lifuna bihi dawabbakum, kuma ku turke dabbobinku da shi. To fala taj'alu lillahi andadan, kada ku kuskura ku sanya ma Allah kiyoshi ko kishiya, wani abin bauta. Wa antum ta'lamuna annahu al-khaliqu, alhali kuna sana cewa shi Allah shine mahalicci, shi ya halice ku, shi ya halice Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ya aiko Annabi da Alqur'ani, shi ya wajabta muku son Allah, shi ya wajabta muku son Alqur'ani, shi ya wajabta muku son Annabi. In har kuna son Allah tsakaninku da gaskiya, kuna son Annabi tsakaninku da gaskiya, ga Annabi na an turo muku, ku bi shi, ba ku mai waƙa kawai ba. Dan na rera ma Annabi waƙa, kada a ce masoyi, sai in na zan ina aiki da
abin da Annabi sallallahu alaihi.
Yana sallah, eh, ya yi sallah, ina yin haka na, eh, to wannan shine son Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ina bin shi wajen tauhidin Allah yadda ya faɗi, eh, son Annabi kenan. Wa'anda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauka suka zama gefen shi, almajiran shi, matan shi, ɗayan duk ina son su. Gaskiya ban son su, ba ni son Annabi, ko da na yi mai waƙa ko na yi mai kiɗi, wannan biɗa kuɗi ne kawai nake yi.
Zo in yi waƙa a sallame ni da sauransu. Wannan baya cikin son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kai, abin da ake ce ma son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine son da ko malamin ka ya saba ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka ce akramaka Allah, ashe ba annabi ya ce kaza ba? Sai ka dan tattaro malamin, sai ya ce eh, lallai haka nan ne, Allah ya ma albarka. Ai abin da muke son ku gane kenan.
Ƙwarai da gaske.
Amma ba kuma hezan son annabi ba ya son shirka. E, baya yiwuwa ka ɗauki biya annabi sallallahu alaihi wasallam da biya wani, sai in wannan ya bi annabi, to in ka bi shi, to ai bin annabi ne ka bi sallallahu alaihi wasallam, shine ka kwaikwaya. To wannan shine 'yan siyasunmu da ke da'awa siyasa. Idan na ce 'yan siyasunmu, ƙungiyoyin addini da ke da'awa, ko wata shi liƙa fasta, wasu mafi yawa sai su liƙa fastocinsu kawai, ko su liƙa fastan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fatin na annabi ne, amma kuma ƙarƙashin sai ka kuma ba na annabi ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Dan idan har fati na annabi ne, dan me za a ƙaurace ma alƙur'ani ya zama ba a karanta shi?
Hadisan.
Sai dai a karanta jarida, a ce kuma ana cikin ahlul baiti, ahlul baiti ake wa yaƙi.
Ba zai ba.
Mutum na son annabi kenan?
Ba zai ba.
Na ce ina son annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa sallama an san shi da alqur'ani. Ni na zo an ganni da ganga ko da jita, wanda da ƙasar Hausa ga tarbiyya irin wadda Shehu Dan Fodiyo ya basuwa da malamanmu da suka rasu shekara 50 da suka wuce ko ma 30 nan, wallahi idan makiɗa suna kiɗa, idan suka kawo garkan liman, wato na ce garka, wasu ba su san garka ba, ƙofa gidan liman ko kuma masallaci ko makaranta ta allo, makiɗan da kansu za su ce ku dakata, mun kawo makaranta, sai su ba kiɗa. To yanzu an ce ma kiɗan shine ma addinin, shine son annabin. Shin mun so annabi kenan?
Ina haka.
Wannan ba son annabi ba ne. Son annabi fa ba yiwuwa sai an so Allah tukuna, sai an so Allah, an so abin da Allah ya aiko annabi da shi. To wannan shine son annabi. Amma muddin ya kasance akwai wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari game da siffar shi ko game da zatin shi ko game da wasu ayyuka na shi, ya zan kai baka yadda ba, wallahi ba ka son annabi, ba ka son annabi.
Ƙwarai da gaske.
Annabi Muhammad kan in kana son shi, to dole ka bi abin da fatin shi ke da'awa a kai.
Ƙwarai da gaske.
Tunda ba fati ne na PDP ko APC ko wani GGC ko menene menene da sauransu ba. Dole ne shi annabi in ka so shi. A yanzu tambaya, Malam Ahmad.
Na makaram kallon.
Yanzu idan Allah subhanahu wataala ya kaddarci kana goyon bayan wata gwamnati, sai ka yi ma gwamnatin shirka, kuma sun ka gane lallai ko da kake tare da su ashe akwai shirka, don Allah za su yi ma kwamishina?
Ai ba za ma bakka ka
Saboda la yaghfiruna an yushraka ma'ahu, ba su gafartawa ga ai shirka tare da To shi yasa bin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ta'allaku da ƙarfin son annabi ga zuciya.
Gwamna ma ba za baka gani ba.
Mutum ya ce yana son annabi, annabin nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haɓa shi gaba ɗaya gemu. Kaji mutum ya zo yana ba da labarin cewa mu ne masoya annabi, kaji ya zo yana ta zagin masu aje gemu. Dawa yake?
Da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kina aka baka Allah shi karar kansa sa annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda ke mai faɗi kenan.
Son annabi faɗi gare shi, kuma yan masu kamfen ɗin ya kamata su faɗi cewa menene son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba fa dan mun zo mun taru mu ne masoya annabi kaza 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 kaza, amma wajen tauhidi akwai matsala, ba mu son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi salatu wasallam.
Wallahi wani ya zo huɗuba yake yi, ya zo ya haɗa kawai yayi abin nan, ya haɗa tsakanin Allah da manzonsa kai tsaye mubashara. Wa man ya'sihima, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce bi'sal khatibu anta, tir da wannan mai huɗuba kai. Ya zaka ce wa man ya'sihima, wa man ya'si Allah wa rasula, haka ya kamata.
Sai ka rabe
Haka ce wa man ya'sihima kat Allah wadan huɗubarka. Shi fa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam son da yake wa Allah so ne irin na ƙarshe. To haka ya kamata mu so Allah sallallahu alaihi wasallam.
So annabi sallallahu
Wannan sai ya nuna ashe mun kwaikwayi annabi, muke ƙauna annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma don na shirya waƙa yanzu, na rangada murya, na yi mai waƙa, an zo ana cewa Allah ya ba albarka, sami naka kaza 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 kaza, wasu mata su zo su lulluɓe ni kaza kaza, wannan duk ba ya son annabi. Mata nake so, ina son a bani kuɗi, ina son a yaba ni ne. Amma in kuntum tuhibbuna Allah, in dai har kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi mu. To ina annabin yake? Annabi ya koma ga ubangijin shi, amma ya ban magana shi, ya yi addu'o'i, ya yi salatoci, ya yi sallah, ya yi aure, ya yi saki, ya yi menene, komai sai mu aza shi yadda manzon Allah ya aza.
Alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan fa shine son annabi.
Ƙwarai da gaske.
Amma don na shirya waƙa ta yi daɗi kamar me, na yi rangada, ba shi ne son annabi ba. Sai tauhidi na ya zan irin tauhidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Ina fata muna tare sosai.
Ƙwarai da gaske.
Ba wai na hana waƙa ba, amma wace irin waƙa? Waƙa idan ta kasance da tsallake iyaka ciki, ni ba na cikin masu Eh, waƙar da za a yi guluwi ko zance da za a yi guluwi, wannan babu ko shakka bai dace ba.
Mana guluwi haka.
Dole a azama annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sifofi da matsayi da Allah subhanahu wataala ya bashi.
Ko a kiɗa a ciki.
Shine son annabi. Idan ka yi mishi ƙari, ba ka son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu kamar misali annabi Isa alaihi salam, Ubangiji ta'ala ya ce: ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa al-haqq, إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض. Ubangiji ta'ala yake cewa: ya ku mutanen littafi, la taghlu fi dinikum, kada ku zurfafa a cikin addinin ku. Da Yahudu ake ɗauki. Eh, ai wannan ga Yahudawa ta sauka. Eh, cikin littafin suwa?
Musulmai.
Don me aka karanta muku kisa Yahudu din?
Saboda kuma ku nisanta.
Don kada ku yi abin da suka yi.
Ƙwarai da gaske.
To kuma la taghlu fi nabiyikum, kada ku zurfafa ga annabinku. San annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa ka ce ba mu da wanda muka dogara gare shi sai kai, ya annabi, kawo min gudunmuwa, annabi, kawo min taimako, annabi, ka zama kaza na.
Ka zama ƙarfi na.
Ya koma ga Ubangiji. Ba haka ake yi ba.
Ƙwarai da gaske, akan kalla.
Idan har kana son annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wata aya da Allah ya saukar, ya ce: inna Allah wa mala'ikatahu, lalle Allah da shi da mala'ikunsa, yusalluna ala nabiyyi, salati suke yawan yi ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya yi salatin ko bai ba shi annabi?
Yayi.
Sahabbai suka yi ta ƙoƙarin su, ya za mu yi? Ce ga yadda za ku ce.
Ƙwarai da gaske.
Sai na samanawa, sai ai an ce duk wanda ya ga dama kai. A ashe ba an ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ba?
So akan kalla, duba da za mu je mu ko in ce lokaci ne mana halin sa.
Ai kowace aya ban fassara ba.
Ƙwarai da gaske.
To ba laifi, mu tsaya.
To masu kallon mu da sauraron mu kada Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku yi nisa daga akwatin talabijin ku domin za mu je mu karɓi wannan saƙon.
Ke da gidanku na tibin ku ne.
Su kallon mu, barkanmu da dawowa da kawo hutun takaitaccen lokaci inda kuke kasancewa tamu da mu kai tsaye daga gidan talabijin namu na New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, a cikin shirin namu na Zauren Fiƙo tare da ni Ahmad Sunusi Ahmad Maihula, sai babban malamin namu da muka kasance ko in ce muke cikin shirin da shi, Malam Abubakar Muhammad Yawuri. So a karɓar Allah, kafin mu tafi wuce rabin lokaci, ka ɗauko ayoyi in ce kana fassara masu kallon mu.
Wallahi gashi na ɗauka waccan ya ayyuhan nasu, kuma na ɗauko Da wurin tura ya ahlul kitabi idan akwai lokaci in bari.
Na ka ɗauko wata biyu, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Allah ya ba mu iko kuma.
Amin, aka
To shikenan, sai kuma in ci gaba da wancan maudu'in da nake akai har mu samu ko hadisi ɗaya ko biyu, insha Allah sai mu karanta.
Amin, Amin,
Gwargwadon dai abin da Allah subhanahu wataala ya kaddarci lokacin ya ba mu.
Insha Allah. Insha Allah.
Ubangiji ta Allah ke ce ma ya ahlal kitabi, ya ku mutanen littafi, al-yahudu ake nufi wan nasara, dan kowa suna da wanda aka aiko. La taghlu fi dinikum, kada ku zurfafa a cikin addinin ku. Wala taqulu ala Allah illa al, kada ku faɗi wani zance ku jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala sai zancen da an na gaskiya. Ay wala taqulu ala Allah illa al-qawl al, sai zancen da yake zancen shine na gaskiya. Malam ya ce min tanzihihi an sharik, na tsarkake Ubangiji daga abokin tarewa, wal waladi, da ɗa, wa an nisbatil murakkabi ilaihi, da kuma dangana wani murakkabi ga Ubangiji, dan da ai murakkabi ne gare ka, ɗanka ai kai ai branch na
Ƙwarai da gaske. Wani yanki ne na jikinka.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, ya ce li'anna zaruh murakkab wal ilahu munazzahun an at-tarkibi wal waladi wa an nisbati al murakkabi ilayhi.
Ya Allah, ji shehu.
In ji shehu.
Ya Allah.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Idan na ce shehu, ina nan Malam Abubakar Amma wallahi ina gaya muku masu saurare, da Malam Abubakar Gumi yanzu zai kawo wani salati ya ce abi, sai in gani Annabi sallallahu alaihi wasallam fafat, sai in bar mishi abin shi.
Abubakar Gumi.
Ko a ce ai Ibnu Taymiyya ya kawo wani abu ya ce kaza kaza, abin da ya karo da na Annabi, wallahi ka'ida sai in bar na Ibnu Taymiyya take.
Kuma ana akan Annabi sallallahu alaihi ana fifita kowaye.
Kowane ne, da ubana da uban kowa, da uwata da uwar kowa, da surukata da surukar kowa, da matata da matar kowa, da sarkina da sarkin wa, duk mu da iyayen da ubannin da wa.
Wannan shine cikin imani.
Wannan shine cikassan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Salatu wassalam. Ƙwarai da gaske, akan
Innamal masihu, sane dai shi Almasihu mai albarka Isa dan Maryam, rasulullahi, manzon Allah ne, ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Wa kalimatuhu, sannan shi Almasihu mai albarka, wato kalma Allah ce, jingina da an ce kalma Allah ce, jingina kalmar zuwa ga Allah ai tashrifan ne To yanzu kai an ce kai bawa Allah ne, ana nihin ba a jingina ga Allah ba, ba ɗaukaka ka ne ga daraja ba.
Ya isa. Abdan lillah.
Alqaha, ba wa ana nihin kalmar ce, magana ce ta Allah aka mulmula aka yi Isa da ita ba, balle ya kasance wani juzu'i ne na zatin Allah subhanahu wa ta'ala aka mulmula Isa ciki ba. A kalmar Allah ce wanda alqaha, wanda ya jefa ta ila Maryam, wato ya sadar da ita ga Maryam, bi ma'ana ce kun kasance kaza.
Fekun.
Sai ku ya kasance ta hanyar aika mala'ika, kamar da Alkur'ani ya ba da labari. Innama Almasihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, kuma ruhin Allah ne shi, ba wai ran Allah ba ne, ba wai ana nihin tunda an ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ba wai ran na Allah ba ne aka halitta, a'a, ruhun lahi ne shi. Wannan duk tashrifi ne gare shi. Ina fata muna tare sosai. An ce ba bawa Allah ga an ce ai mutumin nan bawa Allah ne, kai ai malamin Allah ne, ana nan kai ke karantar da Allah da an ce malamin Allah ne, malami ne wanda yake Mai bin Allah subhanahu wata'ala.
Allah.
Don haka wai min hudun da aka ambata ai ba wai ruhi ne min ruhi wai daga cikin some of ruhin Allah, a'a, wannan bayani ce.
Ƙwarai da gaske.
Wa kalimatu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu fa aminu billahi, to ku yi imani da Allah, wa rusulihi, da manzanninsa. Wala taqulu thalatha, wala taqulu alihatun thalatha, kada ku ce alloli guda uku ne, wato aqida ta yan Trinity kenan. Innama Allahu, sani dai Allah wanda ya cancanci a bauta mishi, ilahun wahid, abin bauta ne ɗaya. Kuma subhanahu, tsarki ya tabbata ga baya ma yiwa, a ya tsarkaka, ina bai koyewa an yakuna lahu walad, ya zana da dan mai da mai kasawa ne.
Ƙwarai.
In kaga mutum na buƙatar da ai ni matan nan har yanzu bata samu juna biyu ba, kaga kenan zan yi asara, tsufa zai kama ni, banda masu yi mana addu'a. Ashe matalauci kake yana da buƙata, eh to ka bi Allah. Idan ka bi Allah ko ka tsufa shi Allah zai kula. Na nuna zo kuma iya A wasu ba an hana musu haihuwa ba, shi ke hana, shi ke nuna cewa yan wuta ne su sun rasa wanda zai kula da su.
Ƙwarai da gaske.
Bi Allah kawai, bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa aminu billahi wa rasuli wa la taqulu thalatha intahu. In ma kuna yi to ku bari, khairan lakum shine mafi alkhairi gare ku, shine alkhairi ma gare ku, ba mafi alkhairi ba. Duk abin da kuka yi in ba ku bari ba, ba alkhairi ba ne. Wannan alkhairi shine alkhairi. An fahimci wannan? In ya zan Allah zai ce ma Yahudu kada su fa mu min babin aula, don annabin mu ya fi nasu, annabin mu ya fi nasu wajen Allah, kuma ya fi nasu komi ma za a ce.
First class ne na
Ana kuma magana first class ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa huwa al-mujalli wal wara ila wara Muhammadin munawwir al-qulubi wa kashif al-karɓi lada al-kurubi salla alaihi rabbuna wa sallama wa alihi wa man li shar'ihi intama, kamar yadda ya zo cikin Alfiya ta Maraqi Su'ud. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ai mai Alburda yake faɗi, yake cewa: bushra lana ma'shar al-islam inna launa min al-inayati rukunan ghayra munhadimi. Bushra lana ma'shar al-islam inna lana min al-inaya ركنا غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. Bushra lana, ai mu ya kamata mai bushara.
Mai murna.
Kai mu mun ji daɗin mu.
Ƙwarai da gaske albarka.
Haba. Menene ya faru alam? To inna lana rukunan ghayra munhadimi, muna da wani irin babban ginshiƙin da ba mai rushewa ba ne. Wani irin ginshiki ne? Yace min al-inaya, wanda mu aka keɓance da wannan rukunin. An yi wasu mutane kafin mu, wasu Isa an ka aika musu. An yi wasu mutane kafin su, wasu Musa an ka aika musu, wasu Ibrahim, wasu Nuhu, wasu Saleh, wasu Hud. Amma mu sai aka ɗauko mu aka ba mu Annabi Muhammad.
Salatu wassalam.
Ubangiji ta'ala ya ce: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, dan haka ne muka sanya ku al'umma udulan adilai, da ba ku karkace ma annabi. Wasu malamai masu tafsiri ce khiyaran, al'umma zababbi ko khayyarin, waɗanda suke Allah mukhayyarin, wanda Allah ya zaɓe su abin zaɓi, wato zaɓaɓɓi. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala nas. Ka ji matsayin da aka ba mu, saboda an san an aiko mana annabin da zai gyara duk wata matsala ta faru ga gwamnatocin da suka wuce. Shi Annabi Muhammad shine muhaiminin Qur'aninsa, shine muhaiminin alaiha. Ya kamata mu lura da wannan fa.
Ƙwarai.
Wai me yasa yan kamfen ɗin mu ba ku yi mana kamfen game da matsayin manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam? Sai kowa rinka tallata fatin shi ko shehin shi ko shugaban ƙungiyar shi da wani iri. Kai in ka ce ka in ka hau membari sai a bi Allah, a bi annabi. Wanda duk ya ga Allah ya bi annabi, shi muke tare da shi. Wannan zai rage rigima. Eh, amma an ga ce eh ai an sani, amma ai ko su suwa ne, an san suwa ne, ai kowa na da tashi, har da bera yana tashi daraja, amma iyakacin shi bera bai zama mutum.
Abadan.
Ko to malamin ka baya da za a iya ɗauke sifa annabi sallallahu alaihi wasallam.
Abadan.
Amma ya halatta kace ai magadan annabi ne. Eh, ai akwai nasi, wal ulama warasatul anbiya, da sharadi in malam ne, in ya kai matsayin a ce mishi malam, in kuma ya bi aikin da ya gada ga annabawan.
Alaihi wassalam.
Ko ba ka ba?
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine bushra lana ma'shar al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi. Wannan ilghazi ne, ba mu gane fassara ba. Mai Alburda ya ce fassara maganat lamma da Allahu da'ina li ta'atihi, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kira annabin da ya aiko mana don mu yi mashi Allah da'a, mu kwaikwayi annabi wajen mishi da'a. Lokacin da Allah ya kira wannan annabin bi akramin rusuli, cewa shine mafi girman manzanni, mu kuma fa Kunna akramal umami, mu kuma mu ne mafi girman al'umma.
Akramul umma.
Kaga wannan baiti yayi kyau, eh?
Ƙwarai da gaske.
Ko bai yi kyau ba?
Ƙwarai da gaske.
Ya yi kyau sosai da sosai, tare da cewa cikin Alburda ya zo. Sai ka ce ya mutanen ba su son Alburda. A'a, wallahi ne duk inda mai Alburda ya daidai ya faɗi abin da ya kawo sosai, wallahi muna maraba.
Sosai da sosai. Amma ko Ibnu Taymiyya, ko Shehu Dan Fodiyo, ko Shehu Bubakar Gumi, ko Shehu Ibnu Qayyim, ko Shehu Muhammad bin Abdulwahab, ko Albani, ko Bin Baz ya kawo baiti wanda ko su Al'allama Uthaymin, ko irin duk wanda kake gani in na Najeriya ne, ɗauko Shehu Baba Lalla, ɗauko su Sheikh Sani Yahaya Jingir, ɗauko su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ɗauko su Sheikh, wato Sheikh Nasiru Kabara, wayannan su wasu wayanda suka rasu, Allah ya rahamshe su, ɗauko su Sheikh Ismail Idris, duk wanda zaka kawo cikin malamai ka kawo, in ya kawo abin da ya dace za mu karɓa, amma in ya kawo abin da bai dace ba sai ne Sai mu ce wannan da ina ganin istihadi ne malai aka samu matsala, Allah ya gafarta ma malam.
Ban mai kayansa.
Amma ya za yanzu Malam Abubakar Gumi aka ce yana kure, ƙwarai kuwa sosai Malam Abubakar Gumi ke kure, amma dai kai ba ɗan izala ba ne, a dan me a na ka ce Abubakar Gumi na kure, to ai wannan shine izalat.
Annabi Kwarai da gaske.
In yayi kure sai in ture shi. Ai su suka ce karatun hadisi da aiki da shi Shine zaman lafiya ga musulmi.
Shi ne zaman lafiya.
Don haka sai in ce nan malam ba zan bi ka ba.
Kuma da zai taso zai yaba.
Ba wai ka'ida ba ne dan na zo wurin karatu in ce to kun dai san haka fa malam ya koya muku, to ko haka malam ya koya, zan kwadaitar da ku ne in ya zan ya tabbata daga shugaban malam.
Alaihi salatu wassalam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan fa shine son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisai guda biyu wuri ɗaya, ɗaya daga Anas, ɗaya kuma daga Abu Huraira. La yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku abba zai zan imani ba, wato ba zai zan kammalallen imani ba, hatta ne akuna ahabba ilaihi, ko hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, har sai hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Sannan ga wannan hadithin shi ma, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu, sai son shi, zuciyar shi, abinda yake buƙata sai ya zan taba'an, bai ce tabi'an ba, ya ce taba'an, sai ya zan bibiya ma, wato ya ɗauko ismul masdar ko a ce masdarin ma yayi amfani da shi, hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, ga abin da zo da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Subhanallah. To waya muka ɗauki son Annabi sallallahu alaihi wa sallam? Yanzu na zo na ranga murya kawai sai a ce ni ne masoyan Annabi, bayan an tsere ni wajen ayyuka da dama, wajen aƙida ba ni tare da shi, wajen menene ban tare da shi. Me yasa su Malik suka samu ɗaukaka ne wadda har yanzu duk da ka iya dole dai sai ka
Bi suka koma ta?
Saboda Annabi suka bi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yanzu na ɗauko na ce amilta man rakibal buraqa atima wa talahu Jibrilul aminu nadima sallu alaihi wa sallimu taslima. Ba ya isa ta sai na yi aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar. Idan ban yi wannan ba, ba yayi da zan zo tabaraka rabbun ammana bihibaihi wa ahda ilaina rahmatan min samaihi rasulan shafa'a du'ana bi dawaihi jazallahu khairan nasi khaira jazaihi. Wannan baya isa ta.
Kwarai da gaske.
Sai an ganni gemuna, inda ba wani dalili ya hana na ajewa ba. To in ma akwai dalilin da ya hana na ajiye shi, kila saboda ina aikin force ko wani abu, to kai in zagi masu gemu, in dai har sun ajiye shi ne ba don koyi da gayon America ba, tunda akwai yanzu gemu da saje, yanzu za a ga gayu sai an aje gemu kuma a cika shi sosai, a sha sa mishi mai ma, ko da farfara za ta shigo a hana farfara ta shigo, a gyara sosai da sosai kuma su yi gaye da shi.
Kwarai da gaske.
Annabi ya ce a ɗage wandon sosai su zazzalo shi su baro duwawunsu waje. Su ma duk Ahlus sunna ne, amma na ne na gayon America sunna suke nan. To Allah ya sauƙaƙa. Wannan baya cikin son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske.
Dan Allah malamanmu masu kamfen na da'awa, dan Allah duk wanda zai yi kamfen ya aza mimbari, dan Allah ya yi kamfen ya kira mutane zuwa ga abi Allah da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shi muke buƙata, shi kuma Allah ke son a yi. Mai Alburda sake cewa fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ni dai mablagul ilmi, matuƙar sani wanda ni fihi game da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce annahu basharun, mutum ne.
In ji shi.
Kuma ka san dai ai yana cikin masu wayan da ake cewa kaza kaza ko sun yi kure wasu wurare.
To kaga nan kuma ya faɗi gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Fa mablagul ilmi, ne matuƙar ilimi dai gwargwadon sanin da ni fihi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annahu basharun, Annabi mutum ne, mutum ne, wa annahu khairu khalqillahi kullihim, amma shine fiyayyen halitta Allah dukkaninsu. Gaskiya ne.
Ƙwarai.
Kuma wani wuri ya ce ne da madda'atun nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'izami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayuri ba'anhu natiqun bi fami law nasaba qadruhu ayatihi 'izama law nasaba qadruhu ayatuhu 'izama أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم لم يمتحنا بما تعيا العقول به حرصا علينا فلم نرتاب ولم نحمي. To anan yake ba da shawara, ya ce da amad da atuwan nasara, kai musulmi mai son manzon Allah, ka bar abin da nasara ke da'awa.
Za mu je hutun rabu lokaci sai mu Sai ka ci gaba.
Ba laifi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je mu karɓi wannan saƙon. Su kallon mu, barkanmu da dawowa daga cikin kunci, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kaji sha'aba kuna tare da gidan talabijin namu na New Africa TV Hausa wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, a cikin shirin namu na Zauren Fiƙu, tare ne Ahmad Sunusi Mai Hula, sai babban malamin mu Malam Abubakar Muhammad Yawuri wanda aka fi sani da Malam Saminaka. So a karkala mun tafi hutun rabin lokaci, kana fassara wannan abin da mai Alburda
Ba shakka. Alburda yake cewa da amadda'atun nasara, ka bar abin da nasara suke da'awa fi nabiyihi mu game da annabinsu, wahkum, kai hukunci, bima shi'ita, da duk abin da kaga dama, madhan fihi, lokacin da zai zan yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wahtakimi, ka kyautata. Ya faɗi gaskiya ko ba faɗi ba? Kaga dole mace yayi daidai nan, amma yana sauka baiti da zai ƙara rubutawa sai ya haka. To yanzu in ka ce wannan wurin ba haka ba, sai wani ya ga laifinka, ai baka kyauta ba. Shi ya ce da amad da atuwan nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. Eh to ya zan yaba, zan yabe shi? Sai ya ce wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, ka jingina, ka dangana ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma shi'ta, duk abin da ka ga dama, min sharafin, in na ɗaukaka, ɗaukaka, min sharafin, wansub ila zatihi ma shi'ita min sharafin, na ɗaukaka, kowace irin ɗaukaka ce, ba ka yi ai idlaqi yayi na kira ta taj'al shay'a fil itlaq. Don mai karatun usul ya san wannan. Ila kana iya kace eh ai ba su karatun lugha ba, haka abin yake. Muna karanta lugha. Ita lugha fa don kai ta cikin muzakkira ba shine lugha ba.
Sai in ka ji ta zauruka daban-daban, ba zaure ɗaya ba, kuma ka karanta da hadda cewa kake, ko a ce ai kila kana bin YouTube ne kana abin nan, wannan ana iya tsunnafa ka. Amma ka zauna gaban malamai. Wansub fi'lu amrin ne mabniun ala sukun li'annahu sahih al-akhir wa lam yattasil bihi shay wa li khuluwihi min nunihi at-tawkid. Shi yasa هذا عند أهل البصرة، وعند الكوفيين فعل أمر مجزوم باللام الأمر المحذوفة، باللام الأمر المحذوفة، wato اللام الأمرية، لام الأمر المحذوفة، لام da aka shafe, أي لتنصب إلى ذاته ما شئت، وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت، إلى ذاته جار ومجرور متعلق بانصب. ما شئت اسم موصول مبني على السكون في محل نصب مفعول به. ما شئت، شئت شيء فعل ماض مبني على السكون لاتصاله بالتاء المتحركة، والتاء المتحركة ضمير رفع متحرك متصل بارز مبني على الضمة في محل رفع فاعل. وأنه وجه أن بصرة أو وجه أن كوفة سيمة فعل ماض مبني على الفتحة المقدرة على ما قبل التاء. منع من ظهورها. To wannan akwai saɓani. Menene tawalil harakat? Ma shi'ita, to harakat guda nawa? Shinun, hamza, mi a akwai abin da aka shafe. To min tawalil harakat ko kuma mi الفرق بين الفعل والفاعل. Dan ana cewa shi darabana, darabna, la ma shi'ita والتاء المتحركة ضمير رفع متحرك متصل بارز مبني على الفتحة في محل رفع فاعل. Ma shi'ita ina to wannan jumla ce, ai shi'ita jumla ce, tana da a'idi, tana da sharadi. Menene? Wa kullu ha yalzamu ba'dahu sila ala damirin la'iqin mustamila, inji Ibn Malik cikin Alfiya. Kowanne daga cikin al-asma'ul mawsulat dole ne yalzamu ba'dahu sila, bayan shi sai an samu sila. Kowace sila dole ne sai ta zama mustamila ala damirin yaliqu biha, wanda zai daidai da ita. To ina damirin? Wansub ila zatihi ma shi'itahu, akwai huwurin amma an shafe da ya halatta. Ina fata muna tare sosai. Ma shi'ita shine a'idi, wa jumlatu shi'ita jumlatun fi'liyatun la mahalla laha min al-i'rab li'annaha jumlatu sila. Wansub ila dhatihi ma shi'ita min sharafin, min sharafin jar wa majrurun, ina yiwa kace fi mahalla nasb maf'ulun bihi, yana yiwa ko kuma ka allaka shi ga wani abu. Wansub ila qadrihi ma shi'ita min 'izami, kuma ka jingina ma wato alfarma ko daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk abin da ka ga dama min kadarin na daraja. A ko akwai dalili da zaka ba mu? Mai Alburda ya ce eh, li'anna falla rasulillahi, eh, dalili na saboda falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, da darajar shi da girman shi da wani iri, laysa lahu haddun, bai da iyaka, yana da iyaka, ba a kai shi. La taghlu fi dinikum, la ta'tiruni kama atratin nasara ibn Maryam, kada ku zurfafa wajen yabona kamar yadda nasara suka zurfafa wajen yabon annabi, wajen yabon Isa. Kada fa ku yi haka, in ji wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa sallama. Wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami fa inna fadla rasulillahi. Aka ce dazu kake cewa fa da amar da atuwan nasara, kai kake cewa kada mai haka.
Ya zame a karkara.
Gashi yanzu gashi ka zame kuma. To wannan wayan ka ce to wannan sai a ce to ai yanzu akwai kalmomi da dama da suke sakewa, su ba haka suke nufi ba. To su faɗi abin da suke nufi, su rubuta abin da suke nufi yayi.
A sharhin ƙas.
Don wannan da kake cewa ba haka suke nufi ba, idan Kirista ya ce Isa ɗan Allah ne, sai ya ce ai da kuke ne mu ba haka muke nufi ba, amma bai barin cewa ɗan Allah ne.
Kwarai.
Yanzu an samu wasu mana cewa ma su wane iyayen Allah ne, ko ya za a cewa ba Allah. Wannan duk wasu ɓata wasu malamai ne masu wannan abin ke yi. Yana da kyau malamai waɗanda ke da'awa irin ta waɗannan abubuwa su ɗau bulala su zane mabiyansu masu ƙoƙarin su ɓata masa suna. In ba ku zane su ba, wallahi kun yarda da aikinsu, kuna dubaru ne kawai. Annabi ba wasa ba ne, wallahi sai an bi annabi za a zauna lahiya.
Sai an bi shi za a shiga aljanna ma.
Wallahi sai an bi shi. A ina ma mutum zai je? Khalilai ya'uda bil muhassabi wanzila ولا تبقيا عن خيفه متحولا وأكرم به مغنى تحراه منزلا أحق عباد الله بالمجد والعلا نبي له أعلى الجنان مبوأ. Mai 20 ya kaddarta ala takhayyuli anna ma'ahu sahibain, kamar yana tare da wasu abokai guda biyu. Sai kaddarta Khalil Yakuba da ɗaya na guda biyu. Aija ku karkato, wanzila bil muhassab, ku zo na muhassab ku sabka. A ai za mu je mu sauka wani hotel na kaza kaza kaza. Ce wala tabgiya mutahawwala, wala kada ku nemi a juyar da ku wani wuri, an khaifihi, daga barin Masjidil Khaif. Shi Masjidil Khaif menene matsayin shi? Yace kat wa akrim bihi ma akrama hazal manzil. Me yayi girman darajar wannan manzili, manzilin da ta harrahu annabi ya kirdade shi in ya zo ya mai da shi manzilan masauki. Haka ke cewa matsayin shi. Shi annabi menene matsayin shi? Annabi din wa akrim bihi magana taharrahu manzila. Annabi da kuke ji ina cewa ku dawo ku zauna ku bi shi, a haƙƙo ibadillahi, duk cikin bayan Allah gaba ɗaya, a haɗa da mala'ikun da annabawan da manzannin da wani iri, annabi ya fi kowa cancanta ga a ce mishi bawan Allah, don shi ya fi kowa ibada tsantsa. A haƙƙo ibadillahi, shi ya fi kowa cancanta bil majdi, da girma, wal ula, da ɗaukaka. Nabiyin annabi ne fa mubawwa'u, wanda yake abin zaunarwa ne. Kai annabi ne fa wanda lahu a'lal jinan, shine wanda adda mafi ɗaukaka aljannoni, aljanna gaba ɗaya wanda ta ko wace girma canza a sashi. To kuke cewa menene shi? Don haka son annabi dole ne, amma in muna son annabi to mu gaskata alqur'ani fi sifat, fil a'mal, duk abin da manzon Allah ya faɗa sai mu bi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, wato wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kuma kun kasance a cikin shakka ko ga salati ko ga addu'a ko ga zikiri ko ga gemu ko ga wando ko ga wanda menene, to ku je ku samu naku fanni ko wani naku alqur'ani. Wanda ke kiyayya fa da sunnan manzon Allah ake nihi abin da ya koyar. Fatu bi suratin min misli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. Fa in lam taf'alu, fa in lam taf'alu, in kuma baku aikata ba, to fattaqun nar allati waquduha an-nas. Wannan walan taf'alu jumla ce mu'tarida, ba za ku aikata ba nan gaba, li zuhuri ijazihi, saboda ajizihi, saboda bayyana kasawa game da shi, ko li zuhuri ijazihi, saboda bayyana ijazin alqur'ani ya hito ga fili. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta wadda makamashinta mutane ne da suka ƙi annabi, suka ƙi Allah, wal hijara, da duwatsu, uiddat lil kafirina. Wannan aya ta tabbatar da dole sai an so manzon Allah, sai kuma an bi manzon Allah zai sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, sannan zai kasancewa ana son annabi din. In ba haka ba so annabi.
Karkala ka zo daidai gaba kuma lokacin mu yayi akarkala.
Allah mala.
Allah akarkala.
Yanzu yanzu.
Zai yanzu akarkala.
Ta da fatar abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, da muka kuskure, Allah ya gafarta shi.
Amin. Akarkala. Muna godiya ƙwarai da gaske akarkala. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya biya, Allah ya ƙara rufin asiri.
Allah To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka an muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Fiƙi, wanda ya zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin namu na New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Wula, sababbin malamin mu da muka kasance da shi Malam Abubakar Muhammad Yauri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Nake cewa ku biyo mu a gobe insha Allah domin ku je mu ɗauke da wani sabon shirin. Bisalam.